Ba yanda za a yi ka rayu a duniya baka ci alfarman wani mutum ba, baya yiwuwa, baya yiwuwa, baya yiwuwa, kowane ne kai. Shi yasa duk wanda zai ga yafi ƙarfin kowa, shi ba ya sa ai mai komai ba, gaskiya bai fahimci rayuwa ba. Duk wanda ya fahimci rayuwa ya san wallahi dole wani ya alfarma, ma wani alfarma. Ko zaman mu da ni da ku anan, alfarma muke ma junanmu. Yanzu alfarma kuka yi mun kuke saurare na domin Allah ya ban ladan saurare. Alfarma kuka yi mun, ko shakka babu. La'alla kuma kila akwai abin da kuka gani ne ina faɗa wanda kuke ga za ku iya amfana da shi, shi yasa kuka saurare ni. Kila ku ga akwai la'alla wani abu ko mun kankantan shi da za ku iya amfana da ni. Kaga mun ci arzikin juna. To don haka wannan, don Allah, maganan sulhu ne ya kamata mu faɗaɗa ta ne, saboda yana da kyau a cikin al'umma, a masallatai, a makarantu, a rinka fitar da mutane masu kima da daraja da za su rinka yin sulhu a tsakanin mutane, saboda gaba yana raba kan mutane, yana kuma cutar da zamantakewar mu. Allah ta'ala ya datar da mu.